Mun yarda duniya ce ke sa a dinga ƙwace har ma a dinga rance, su ma kun ga 'ya'ya ne, kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Na ga yanzu nan ka kira wani a waya, ka ce ba ka samu damar dawowa gida. Kuma za ka yi ka shigo.
Ina so na baki mamaki. Na tabbatar da cewa baki ji motsin mota ta ba. Shi yasa da na shigo ne miki haka. In kuma ba kya so?
A'a, ni ko ba haka nake nufi ba fa.
Yawwa, ya gida?
Ni wallahi ne ba dinga ban kunya ba.
Yanzu dai kin ga. Kayan
Me ne ya samu?
Duba da ki gani idan ki nuna miki.
A'a, ne da ai kayan jarirai ne.
Kayan yaro ne na siya.
Baby, Ya na ga ka kwaso duka kayan 'ya'ya maza.
Na?
Ya kamata a ce ka siyo kayan da mace za ta sa namiji zai sa. To yanzu kuma Allah ya ba namiji za mu haifa muka haifi mace.
Ba na fatan haka. Shi yasa ba na addu'a hakan ta kasance.
Ina gani dai fata dai bai wuce kai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke mu lafiya. Aihuwa kuma wanne ya mace ce ko ɗa namiji duk Allah ne yake bayarwa.
Ok. Ok. Yanzu na gane. Haka za ki fara wannan bakar addu'ar da wannan bakin fatan da kika saba. Wannan mugun fatan ko? To zauna ki ke kai.
Mijina na kaina kenan.
Baby.
Na'am.
Wato ko duk sanda na kalle ki ina tuna wasu abubuwa guda uku. Duk da na san guda biyu, amma ɗayan ne ya gagare ni sani.
To, ko menene wannan? A gaskiya zan so sanin su, har ma da guda ɗayan da baka sani ba, ko da zan zama silar saninka.
Babu mamaki, amma dai abin da kamar wuya.
Ina so dai ka faɗa min, kuma ina sauraron ka ina jin ka.
Abu na farko da nake tunawa, ba na manta ranar da na fara haɗuwa da ke. Domin a wannan rana ban taɓa tsammanin za mu sake. Na biyu, ba na manta daren farko na auren mu. Domin wannan dare ne wanda yake na farin ciki. Sai abu na uku.
Baby ka faɗa min, ina sauraron ka.
Abu na uku shine ranar mutuwar mu. Ta iya yiwuwa ke za ki mutu ki bani, ko kuma ya zama ni ne zan mutu na bakki.
Wataƙila kuma tare za mu mutu. Idan da so na ne, zan so a ce na mutu na baki. Ba don komai ba, saboda na tabbata ba zan rayu ba a doron duniyan nan idan babu ki.
Mijina, zan so a ce mun mutu a tare saboda ni ma ba zan taɓa iya rayuwa a doron duniyar nan in babu kai ba. Don Allah ka yi haƙuri. Ni ban yi wancan furucin don na ɓata maka rai ba. Illa kawai na yi ne don na tunasar da kai a matsayinka na mumini. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fazakir, ku tunatar, domin tunatarwa tana taimakon mumini." Wannan dalilin ne yasa muke miƙa al'amuranmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To yanzu idan na fahimce ki, kin zo ne ki bani haƙuri ko kin zo ne ki mun wa'azi tunda na ɓata, ni ɓatacce ne?
Ba ko ɗaya.
Kin gane? Ni na gama fahimta ma yanzu ke ce matsalata. Na gama fahimta ke ce matsalata a nan gida. Duk lokacin da na ɗauki hannu na roƙi Allah akan ya bani ɗa namiji, ki kuma kina gefe kina roƙon Allah ya bani ƴa mace. Kin ga kenan ina tufka kina warware min.
A'a, ba haka nake nufi ba. Ni dai ina addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa mana dai abin da ya fi alheri.
Su ma ‘ya'ya ne. Su ma ‘ya'ya ne. Su ma ‘ya'ya ne. Su ma ‘ya'ya ne.
Ka yi hankuri, na sa ka zo kuma kana faman gira.
No, kar ki damu, ai na san ba za ki taɓa bari na haka kawai ba. Da fatan dai kin tsaya an gama kitson baki matsa musu ba, saboda kin san aikin hanzari ba shi da amfani. Kar ki je su sa su yi miki kitso mara kyau.
Ko da da sauri, na tabbatar kitson zai yi kyau.
Allah da gaske kike ta iya kitso?
Sosai, idan kuma baka yadda ba shi in nuna maka.
Ba sai kin nuna mun ba, ai na san ba za ki taɓa yi min ƙarya ba. Kitson ai daga gani zai yi kyau ma.
Ya dai Basir, na ji lokaci ɗaya ka yi shirin lafiya.
No, babu wani abu wallahi, kawai dai ina jin a raina ba na so na rasa ki.
Ka tabbata?
Na tabbata har cikin zuciyata.
Mun yarda duniya ce ke sa a dinga ƙwace har ma a dinga rance. Su ma kun ga 'ya'ya ne, kar ku mance. Wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Ummi, zo nan. Na ce ki zo nan. Ki zo na ce miki. Ke yar iskar yarinya ce ke, baki da mutunci, baki da kunya. In sa ki aiki ki tafi kawai, ki tafi kina shashancin ki. Wato abin da ranke ke so shi zaki yi? Eh? Amin wa alaikas salam.
Anti, me ya faru ne?
Me ma bai faru ba? Wannan yarinya saboda renin wayo har ta isa in sa ta aiki ta tafi ta je ta ci gaba da shashancin da abin da yake gabanta, ta bar min aiki na bata ƙara samun ba.
Ki haƙuri anti, wallahi bacci ne ya ɗan ɗauke.
Iye? Bacci? Sanni yar gata. Ga aiki nan baki ƙarasa ba, ko wanke wanke baki ba, shine zaki je ki kwanta ki kama bacci? Lalle Ummi, wuyanki ya isa yanka. Dole ne ki abin da ranki yake so. To baki isa ba, bari in gaya miki, baki isa ba, ƙarya kike yi.
Ba haka ba ne anti. Ya kamata ki riƙe mata uzuri. Saboda kin san dai rayuwa ba ta yiwuwa a haka.
Me kake nufi?
Kin san dai kowane ba yana buƙatar hutu. Saboda jiki da jini.
Dakata Aiman.
Ki bar nan ƙarasa.
Na ƙi na barka ka ƙarasa ɗin. Na ƙi na barka ka ƙarasa. Ki kama hanya ki je ki wuce ki tafi ki je ki min abin da na saki. Ki min aiki na, idan ko ba haka ba yanzu nan zan buge ki. Kin wuce ko suna make ki. Sha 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 kawai. Mara mutunci. Rabu da ni kaji.
Ya kuka yi da shi?
Mun haɗu kuma ya mini cikakken bayani ko shi wane ne da kuma matsayinsa. Ya tabbatar mini cewa yana so na kuma zai riƙe ni amana. A ƙarshe ma ya ce in tura masa account number ta, zai saka min kuɗi.
To ke kuma me kika ce masa kenan?
Ni ban ce masa komai ba. Dama bari ne na ce she mun yi shawara da ke.
Tab, amma ke ba ƙaramin wawiya ba ce. A ce ki tura account number amma sai kin tsaya shawara? To wallahi idan da ni ce har in tura a bani kuɗin ma ba wanda zai sani. Bare har ne shawara da ke. Babu shakka har yanzu Nadiya da sauranki. Ga ki dai da shekaru da yawa amma ni ma suke su tashi a banza.
To ai na gani sanadiyan ki na san shi. Ba don ke ba da ba zan san shi ba. To me ya laifina? Da ban san shi ba fa.
Ki zauna kina kallo na kin ji? Kar ki tura.
Me yasa kake shigan min hanci da ƙudindini?
A matsayinki na yayata, ya kamata a ce idan na ga zaki kauce, ne miki magana.
Me na kauce? Me na yi na kaucewa? Eh?
Bai kamata ke da yarki kuma da Ummi kamar baiwa ba.
In ba baiwa ba mece ce? Aiki ta zo yi, kuma dole ta yi aiki tunda ba kyauta take ba, biyan ta ake hakkinta. Sannan kuma ana biyan ta ne domin biyan buƙatar ta ita ma. Dole ta zo ta yi mana aiki.
Amma dai kin san kyautatawa addini lada ce. Ya kamata ki sani da ita da Yusra duk ɗaya suke.
Kar ka sake faɗa ba ɗaya suke ba, domin Yusra ya ce, Ummi kuma ‘yar aiki ce, domin ‘yar aiki daban kuma ‘yar gida daban. Ba za su taɓa zama ɗaya ba, bari in gaya maka.
Ɗaya suke. Domin dukkansu 'yan adam ne masu daraja. Ki daina ɗaukar ta baiwa domin tana matsayin mai aikatau. Su ma 'ya'ya ne, kamar yadda yake kallon 'yarki da daraja, kuma kike mata duk abin da take buƙata. Haka ya kamata ita ma ki mata domin girmama aljannarki. Dukkan su ɗaya suke, ba su da bambanci a wajen Allah, sai wanda ya fi wani tsoron shi. ‘Yarki tana zuwa makaranta, Ummi ba ta zuwa. ‘Yarki tana cin abinci mai kyau, Ummi ba ta ci. ‘Yarki tana saka tufa mai tsada, Ummi ba ta sakawa. Haba.
Dakata.
Ya ishe ni wannan maganganun da kake faɗa min. Ba na son ka dinga sa min ido a cikin harkokina. Ka ji ko? Ka kama kanka, na gaya maka.
Ba sanya miki ido nake yi ba, gaskiya ce, kuma ya zama dole na ci gaba da gaya miki, kuma ba zan daina gaya miki ba sai dai ki haɗi zuciya ki mutu.
Ba zan haɗi zuciya in mutu ba, sai dai in ƙulla maka baƙin cikin da zaka dinga kallon abin da ranka zai ɓaci. Ka ji ko?